Kakka yadda ana zaman majalisa ka ɗauko maganar shugaba malam. Kai ladabi tsakaninka da shi, halarar tsarki ce kawai. Ka tafi ka ɗauki carbi ka kama masalati, hudurinsa izo maka, hawayenka izuba, ka dinga jinsa a dukkan kiftawa ganinka. To nan shine magana malam. Amma a cikin kasuwa, a cikin mazauni, a cikin haka kawai ka ɗauko ka dinga, waye ce ana yin haka? Ba yi wa shugaba ladabi ba. Haka kurin ka ɗauko shi a dinga zancensa a majalisin hira, ba a yi. Saboda ladabi, musamman idan an mawa mutane ne, ba majalisin ilimi ba ne, ba komai ba. To ladabi ake wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaji ma waɗanda ba annabawa ba, waɗanda ba a tabbatar da annabtarsu ba, ana cewa ka kame harshenka, kar ka dinga ɗauko maganganunsu don kar a jefa musu rashin ladabi. To ya kuma janibin annabi sallallahu alaihi wasallam?
نعم. إذ نعم، وقد كره السلف الكلام في مثل هذا ما ليس تحته عمل.
To kuma magabatan ƙwarai sun kyamaci a yi magana a cikin irin misalin waɗannan, a cikin abin da babu wani amfani a cikin in an yi maganar.
لأهل العلم.
Ga ma'abota ilimi ma ba a yadda kai kanka mai ilimin ka je ka ɗaɗɗago wata mas'alar da sam ba za ta haifar da wata mas'ala kyakkyawa ba. An hana ka.
فكيف للعامة؟
To ya ammawa kuma za a ce su zo su ɗauko sha'anin shugaba a yi ta daƙuma maganan nan, a yi ta abubuwa iri-iri mala. Nan fa alƙali iya ce, walau ka ɗauko surar Yusufa da ƙissar annabi Yusufa ka karanta wa mata, aka ce ka yi haƙuri kaka yi, saboda tsoron kar wani haɗiri ki dinga yawo a zuciyar su matan. Kaka yi, tunda mata ne aka ce kaka ɗauko irin wannan magana ta kyan annabi Yusufa da kyansa da abin da ya faru tsakaninsa da Zaliha ɗin nan da menene, don gudun zuciyarsu ka ta je ta dinga raya wani abu. To me yasa mutane yau duk ba sa gane wannan abubuwa? Sai kurin a ce wai karatu ake yi. Wallahi ba wani karatu da ake yi. Ne sharri ne kawai, bala'i ne kawai da Allah ya wajabta wa waɗansu dole ya sun hau kan wannan tashin hankalin. Allah ya kiyaye mu. Je.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وألم أن من استخف بالقرآن
Ka sani duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani to kuma Eh, to nan ma dai duk kariya ce ga shugaba.
أو المصحف.
Gaba da baya komai na shugaba sai an kula da shi ba malam. Bisa Allah nan gurin alkali ya ce to ga fasali, an gama da maganar annabawa ƴan uwansa da maganar mala'iku da maganar, to yanzu kuma shi ya zo da Qur'ani. To ya ya kamata mutane su kasance tare da alqur'ani?
أو المصحف.
Ko kuma mushafi, wanda i wulaƙanta alqur'ani ko mushafi. Mu kiyaye wannan abubuwan guda biyu. Alqur'ani manzo Allah ne zo da shi. To kar a wulaƙanta shi ko mushafi.
أو بشيء منه.
Ko kuma wulakanci ga wani abu daga cikin alqur'ani, ko falle ɗaya ne.
أو سبهما.
Ko kuma ya zagi alqur'ani ko ya zagi mushafi.
أو جحده.
Ko kuma ya jayayya da alqur'ani.
أو حرفا منه أو آية.
Ko harafi ɗaya ko aya ɗaya daga alqur'ani.
أو كذب به أو بشيء منه.
Ko ya ƙaryata alqur'ani ko ya ƙaryata wani abu a cikin ƙur'ani.
أو كذب بشيء مما صرح به فيه.
Ko kuma ya ƙaryata da wani abu guda ɗaya wanda aka tabbatar yana cikin ƙur'ani.
من حكم أو خبر.
Ko na hukunci ko na labari.
أو أثبت ما نفاه.
Ko mutum ya je ya tabbatar da abin da ƙur'ani ya kore. Ƙur'ani ya ce ba kaza, shi kuma wani ya ce da akwai kaza.
Wannan kaga sai istighfari ma. Domin shi Qur'ani dai shi littafin Allah ne, zancen Allah ne, manzo Allah ne ya zo da shi, kuma duk mu'jizozin shugaba ba kamar Qur'ani. Qur'ani shine kan gaba, duk duniya ba mu da kamar Qur'ani. Yasa ta kan wannan ya kamata 'yan uwa kowa ya yi ƙoƙari ‘'ya'yansa ya sa sa Qur'ani, ‘'ya'yansa ya sa sa Qur'ani, makarantun Alƙur'ani a ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, makarantun Alƙur'ani da malaman Ƙur'ani a taimaka musu, a taimaka musu, saboda ba mu da kama Alƙur'ani. Mai Ƙur'ani shine kan gaba, kuma shine mu'ujizan manzan Allah wacce take tabbatacciya.
أو نفى ما أثبته.
Ko kuma mutum ya kore abin da Alƙur'ani